Rundunar 'Yan Sandan Jihar Ogun ta kama mutane 21 da ake zargi da shiga ƙungiyar asiri. Rahotanni daga birnin Yola na jihar Adamawa na cewa ambaliyar ruwa ta mamaye wani ɓangare na garin da ke arewa maso gabashin Najeriya. Daga ƙetare, yadda wasu Falasɗinawa suka fara karɓar abinci a jiya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. A yau muna Litinin 3 ga watan Safar 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 28 ga watan Yuli 2025 miladiya. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Fatima Aliyu Umar. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya reshen jihar Ogun ta tabbatar da kama mutane 21 da ake zargi da shiga ƙungiyar asiri, ciki har da sojojin ƙasar biyu, yayin wani samame kan wani otal a birnin Abeokuta. A cewar kakakin rundunar a Ogun, Omolola Odutola, an kai samamen ne a ranar Juma'a bayan samun bayanan sirri game da taron mambobin ƙungiyar. Daga cikin abubuwan da suka karɓe daga hannun mutanen akwai bindiga ƙirar gida da gatari da shuɗayen huluna masu yawa da sauran kayayyaki da masu asiri ke amfani da su. Rahotanni daga birnin Yola na jihar Adamawa na cewa ambaliyar ruwa ta mamaye wani ɓangare na garin da ke arewa maso gabashin Najeriya. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, SP Suleiman Yahaya, ya ce wuraren da ambaliyar ta fi shafa su ne Shagari Low Cost da Sabon Fegi da Mandawari Yolde Pate da ke ƙaramar hukumar Yola ta Kudu. Ya wallafa hotuna dakarun rundunar da suka ƙware a fannin koguna cikin jiragen ruwa da ke kan hanyarsu ta kai agaji ga al'ummomin yankunan. A ɗaya daga cikin wuraren, zurfin ruwan ya kai rabin tsawon mutane. Kuna sauraron labarai daga Almanasik Hausa TV. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Almanasik Hausa TV da kuma Facebook Almanasik Reporter. Ku dakace mu.
Nawakata makapera na kunifuta keyo umewachapa haya majina naoniita, ah, eti darling, oh bani, sweetie honey, wendo bani, ah, darling, oh bani, sweetie honey, wendo bani. Sitaki kwanza kupiga kisa mapenzi mimi mpaka pale mimi na wewe kukutana, nikajua vita ni nini. Baby, sitaki kwanza kupigana, ah, kisa mapenzi mimi mpaka pale
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Daga nan kasuwar Princess SUG Online Business Kano muke tare da ku. Domin kasuwar Princess SUG Online Business Kano ba abin da ba ta sayarwa game da suturun maza da mata da yara da na manya. Musamman kayayyaki irin su atamfa, shadda, yadika, hijabai, huluna, takalman maza da na mata, atamfofi, lace, lifaya, material, abaya, dogayen riguna, Sarƙa da ɗan kunne da agoguna da turarurruka. Tana haɗa kayan lefe cikin sauƙi da siyan ɗaiɗai da sari da akwatuna masu sauƙi, daidai kuɗinka daidai shagalinka. Ku dai ku garzayo kasuwar Princess SUG Online Business Kano da ke nan jihar Kano. Tana sai da suturu masu sauƙi da masu araha duka. In kuka garzayo kasuwar Princess Online Business Kano, za ku same su cikin sauƙi da araha da quality. Haɗa kayan lefenta cikin sauƙi duk za ku iya samun su, ko ku tuntuɓe ta akan lambar waya ta kamar haka: 07088878314. Za ku neme ta a lambar WhatsApp ɗinta kamar haka: 09163363339. Sai kun garzayo kasuwar Princess Online Business Kano, za ku tarar da kayan da na gaya muku na gani na faɗa masu sauƙi da arha.
Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, yadda wasu Falasɗinawa suka fara karɓar abinci a jiya. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya wallafa hotunan wasu mazauna birnin Gaza ɗauke da kayan abinci da suka karɓa a jiya Lahadi a unguwar Beit Lahia. Sun samu kayan ne bayan Isra'ila ta ce ta tsagaita wuta na ɗan lokaci a wasu sassan Gaza domin baiwa ma'aikata damar raba kayan agaji. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Almanasik Hausa TV. Sunana Fatima Aliyu Umar nake cewa bisalam.